Allah Ubangiji a nan ya ajiye ka'ida na karantarwa, ka'ida na da'awa zuwa Allah, ka'ida na koyar da ilimi da foro da umarni da hani daga abin da Allah hana. Wannan ka'ida tana nan zaune kamar yadda dai a nan Ubangiji bayyana ta. Ya ce, Ud'u ila sabili rabbika, ka yi kira ya Muhammadu sallallahu alaika wasallam, ka yi kira zuwa tafarkin Ubangijinka. Kamar yadda ya faɗa, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. To haka Allah Ubangiji ya ce masa, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'iza al hasana wajadilhum billati hi ahsan. To a nan abu uku ne aka ambata. Na ɗaya hikma, na biyu wa'azi mai kyau, na uku jidali. Idan ka lura cikin mutane, mutane sun kasu kashi uku. Akwai mutane waɗanda Allah ba su sani, ko ma cikin mutanen da suna da hankula, suna da fahimtar abin da ya kamata, suna ƙoƙarin su san dai gaskiya gaskiya ne, abu mai kyau mai kyau ne daga cikin abin da suka gada da abin da ya saura daga cikin shari'un annabawa da suka gabata. Lalle wa'annan mutane kashi guda ne. Wa'annan in za ka kira su, ka kira su da hujja, hujjar Ƙur'ani ko kuma hujjar hankali. Hujjatu naqlin ita ce na Ƙur'ani, ko kuma hujjatu aqlin ita ce hujja da abin da hankali zai karɓa. Wayannan su ne kashi na farko cikin mutane, ud'uhum bil hikma. Sauran mutane su ne waɗanda ba su riƙi wani abu ba, suna tsakiya, ba su riƙi wani abu a ce wannan shine takamaimai hanyar su ba, su ne dai jama'a gaba kiɗinsu. To ka kira su da wa'azi. Menene hikima? Wayanda suna da ilimi ka kira su za su tambaye ka me dalili, sai ka kafa hujja da Ƙur'ani ko kuma dalilin hankali, lalle za su gane kuma su bi ka. Sauran mutane gaba ɗaya in za ka kira su, ka kira su da wa'azi mai kyau, ka gaya musu abin da zai tausasa zukata, abin da zai kwaɗaita rayuka, abin da zai gargaɗar da rayuka su ji tsoro. Wato ka yi musu dai wa'azi ta hanya mafi sauƙi, ka gaya musu abubuwa masu kyau, ka nuna musu irin ni'imomin da Allah yana musu, da alherin da Allah ya yi musu, da abubuwan da Allah ne kaɗai ya ba su, wani bai ba su ba. Samuwarsu a duniya wa ya ba su? Allah ne ya ba su. To kunnuwa da su suke ji, ido da idanu suke gani, baki ko kuma harshe da shi suke ɗanɗana abubuwa, hanci da hanci suke suna jin ƙanshin abubuwa, ko ba haka ba? Haka jiki da hannaye da su suna gane abin yana da laushi ko yana da kauri, abin yana da zafi ko abin yana da sanyi, da dai sauran abubuwa kala-kala na abubuwa da kyansu da ba ido ba zai yiwu mutum abin nan ba. Abubuwa muryoyi masu daɗi ba zai yiwu. Yanzu ko yaro ƙarami in an rera waƙa, an yi ababayen wato sha'ani abin da ya shafi mosika ko kuma music, me zai faru? Yaron nan sai ga gan shi yana tashi yana rawan jiki, yana ta wasanni, ko sun yi daidai ko ba su yi daidai waje, shi ne abin ya yi mishi tasiri, yana ba da amsa kan abin da ya ji a rai nashi, ran shi taji tana. To babban mutum kuma ko bai tashi ya yi rawa ba, lalle yana samun wani kwanciyar hankali a cikin ran shi game da muryoyi masu daɗi da yake ji. In karatu ne ake yi mai daɗi, in ma waƙa ne ma ana yi mai daɗi, kaga sai dai kamar yadda Hausawa suna cewa malam ko malam zai ce ba kyau, amma dai ba zai ce ba daɗi ba. To saboda haka ka gani wayannan ni'imomi duka, wa huwa allazi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afida qalilan ma tashkurun, ko ba haka ba? Allah shine ya ba mutum wayannan abubuwa. Wa'azin da za yi wa mutane, za a nuna musu wato wanda ya yi muku wayannan abubuwa, kun sani iyaye ba su ba ku ba, kun sani dangi makusanta ba su ba ku ba, kun sani ƙoƙarinku ba ta ba ku ba.
Ba ku ne kun duniya ma ba ku santa, balle ku shirya yadda idan kun zo kun san za ku kuna buƙatar idanu, kuna buƙatar kunnuwa, kuna buƙatar jiki, kuna babu. To wanda ya yi muku jiki, ya yi muku ruhi, rai, ya yi muku wa'annan gaɓaɓu wa'anda da su kuna iya yin komai da komai, wannan ya kamata ku kyautata mishi. Idan yake muku ku yi mini, to ku yi masa. Lokacin da ya baku wa'annan abubuwa ba ku gan shi ba, yanzu ma da yake muku ku yi min ibada, ai ba dole ne sai kun gan shi ba. Saboda haka ku yi imani, ku bi shi, ku yi mishi abin da yake buƙata. To ka gani ammatan na mutane ta haka za ka yi masu wa'azi. To da targhib da tarhib da kwadaitawa da sauransu, nan ne ake iya yi wa mutane ammatan wa'azi, shine al-mau'izatu al-hasana. To akwai cikin mutane kashi na uku wayanda su ba su taɓa yarda da kowa ba, sai dai in abin ya fi ƙarfinsu, ko ma abun ba su san ma, ba su san haƙiƙanin sa, sai sun yi saɓani, sai yi gidali a ciki. To irin waɗannan ma kai musulmi kar ka yi fushi, wajadilhum billati hiya ahsan, kai musu jidali, kafa musu hujja bisa abin da ya, wato bisa hanya wadda ta fi kyau. Kaga dai mutum babu kamar Fir'auna. Allah ya ce wa Musa da Haruna menene? Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Idan kun je wurinsa, kada fa ku ce masa kafirin banzan nan, kai imani maka yi imani ba Allah zai, a'a, ba haka ba ne. Sarki ranka shi daɗe, kana lahiya, to mu dai manzanni ne, mun zo maka daga Allah, amma mun zo da alheri. Za mu ga maka in kamar hankalinka ya gane za ka karɓa, in kuma baka gane ba shikenan, ba wani abu tsakaninmu da kai, kai sarkinmu ne, mu kuma talakawarka. Idan kun je ku gaya masa irin wannan, izhab ila fir'auna innahu tagha. To in ka je me zaka ce? Fa qul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Ko ba ka ba? Bai je zage shi yake masa kaza kaza ba, a'a, ya ce in ka je ka ce masa, shin kana so ka tsarkake kanka, kana so ka zama mutumin kirki a wurin Ubangijinka, kana so ka gyara lamarinka ne, zan nuna maka hanya har ka samu wato sanin Allah, ka ji tsoronsa, ka bi umarninsa, kamar yadda ka yi girma a nan duniya, can wurin shi ma sai ya baka wuri na manyan mutane. Kaga bai ce masa ku je ku zage shi ba. Wa ahdiyaka ila rabbika fa arahu al-ayata al-kubra. Da ya nuna yana kokonto, to ta yaya kai din ka sadu da Allah? Yace ba zan iya ce maka ga yadda na sadu da Allah ba, amma ya bani alama nuna maka. Ya nuna masa mu'jiza. Fa arahu al-ayata al-kubra, sai ya tuna yayi duk dai wayannan bai yarda ba, sai fa kazzaba wa asa. Aha.
ثم أدبر.
Summa adbara yas'a fa hashara. Maimakon fa ya fuskanci wannan da bisa tunani, hankali da nutsuwa, sai tara mutane. Ta san shanin duniya, duniya dama sai da yanta. Ya tara mutane, ya fara kamfen, ya fara wa'azi irin nasa, lecture a cikinsu. Fa hashara fanada, me zai ce? Ana Abdullahi ne? A'a, ana rabbukum al'a'la, ni ne Ubangijinku babba. Duk wanda ya je zai wata wani abu zai bi wa'annan mutane, to sai na yi masa, sai na yi da shi, kowa ya shi. To ya tara su ba don wai ya gaya musu abin da ya faru ba ne, ya tara su ne kurum don ya kore su, kamar yadda kun gani a can a Surat Ghafir, kamar yadda dai ya yi musu bayanin cewa lalle wannan Musa ya zo ne yana so ya bata muku addinin, ya bata muku ƙasar ku da addinin ku da sauransu. To kun gani inda abin ya faru, amma duk da haka Allah bai ce ku je ku zage shi ba ne. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili. To kai mai wa'azi, kana wa mutane wa'azi, kar ka ɗaukan ka cewa kai ɗin nan ka kuɓuta kuma kai ne kafi mutane. A'a, dubu cikin waɗanda kana ƙoƙarin ka shiryar da su ɗin sun fi ka shirya, saboda ka bar lamari a hannun Allah. Shi ne ya ce inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili. Na ɗaya, ma'ana na farko, Ubangijinka Allah shi ya fi ka sanin waɗanda suka ɓata daga tafarkinsa. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma shi ya fi ka sanin waɗanda Allah Ubangiji ya shiryar. Kashi na biyu, Shine Allah Ubangiji shine ya fi ka sanin ƙarshen wannan wanda kana gan shi ɓatacce ɗin nan. Allah ya fi ka sanin ƙarshensa, watakila ya tuba ya miƙe shiga aljanna, kai kuma ka zama wani abu daban. Inna rabbaka a'lamu man dalla ansa, shine a Ubangijinka ya fi ka sanin waɗanda za su mutu akan bata daga tafarkinsa. Wa huwa a'lamu, kuma Allah Ubangiji shine ya fi ka sanin waɗanda za su mutu akan shari'a bisa tafarkinsa. Saboda haka ka yi wa'azi cikin kwanciyar hankali, cikin sassauci, babu wani girman kai, babu wani zage-zage, babu wani ɓace-ɓace, babu wani abu wanda zai tada hankali wanda kana kira. Ubangiji yana gaya wa shugabanmu, shugaban masu kira duk gaba ɗaya. Walau kunta fazzan
غليظ القلب
ghalizal qalbi lam faddu Ha?
من حولك. من حولك.
Min hawli. Kun gani da annabi ne, shi ma Allah Ubangiji yana ce masa da ka kasance fazzan, kana mai fazaza. Alfazzu shine mutumin da yake jafiyi cikin maganarsa, fuska a ɗaure, yana ganin duk ni'imomin da suna kan mutane kamar shine yake ba su ni'ima. Ka gani a cikin halittan Allah akwai su. Ko ɗan shi ne ya ga ni'ima kansa sai ya yi fushi, ko yaron shi ne zai yi fushi a kai, baya son ya ga wani abu na alheri tare da wani mutum. To in yayi magana, maganganu masu kyau suna da yawa, amma duk ba zai ɗauki ko ɗaya a ciki ba, sai dai faɗi mummunar magana. Ghilzatul qalbi shine jafa'i na zuciya, ƙeƙeshewar zuciya. To da ka kasance mai mummunan magana, mai kakkauran harshe, mara kirki wajen magananka, ka zama mai kekashashen zuciya, ba ka da tausayi, ba ka tausaya komai, ai da mutane duk sun watse sun barka. Wannan Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka kada ka taɓa tunanin cewa kai kana nan a cikin duniyan nan kana iya yin wani. A'a, mai duniya ya shirya abubuwansa duk gaba ɗaya. Kai dai naka an ce ka gode mishi ya ƙara maka, ka roƙe shi ya gafarta maka, ka roƙe shi ya biya buƙatanka, ka yi mishi tuba ya karɓi tubarka, ka nemi ya ɗaukaka ka samu ɗaukaka, ka nemi kyakkyawan cikawa ya baka. To irin waɗannan abubuwa, ba hannunka ba komai, ka roƙe shi ya cika hannayenka da alheri, ko ba haka ba? Wannan shine abin da ya kamata mai kira zuwa Allah ya kasance, kamar yadda dai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani."